Akwai fa binciken da aka yi na baya-bayan nan wanda yake nuna cewa yankin Larabawa, can yankin Gabas ta Tsakiya, duk inda ka samu mutum 10, samari mutum 10, to mutum biyu aƙidar ilhadi ta yi musu tasiri. Duk inda ka samu mutum 10, to mutum biyu kenan. Duk inda ka samu mutum 100, 20, 20% kenan ko, to suna fuskantar barazanar aƙidar ilhadi. Kuma wannan maganar ba abu ne da za a yi musu ba, ma'ana wannan result ɗin ba za a Musa shi ba, domin ka san matsalar ilhadi ɓoyayyen abu ne. Yanzu wallahi akwai da yawa cikin matasa wanda a ransu sun shiga ilhadi, sun shiga wannan aƙidar ta ganin cewa babu Allah, amma ka san abu ne mai haɗari, mutum ba zai iya faɗa ba. Da yawa suna da abun a zuciyarsu, amma sun bar kayansu a zuciyarsu, sun bar abun a zuciyarsu. Kuma duk daga cikin abubuwan da suke jawo wannan akwai irin wannan kadiyar. Suna ganin cewa ai in dai akwai Allah kamar yadda ake faɗa, to da ya kamata zuwa yanzu a ce ya kama wa'annan mutane. Irin wannan rashin imani da suke yi da irin yadda suke cin zalin al'ummar nan ta Gaza, ba dare ba rana, ba ƙaƙƙautawa, babu sani, babu sabo, ba rahama, ba tausayi. Kai, wannan sai ya sa musu shakku cikin imaninsu. Wannan kuma dama shi ake cewa me? Shi ake cewa al-ilhad. To akidar ilhadi wallahi cin wutar daji take. Shine na ga wani yana jan hankalin musulmi, ya ce wato su musulmi yanzu babban matsalar da take tunkarar 'ya'yansu ita ce aƙidar ilhadi. Kuma wasa'ilu na shirin ilhad ɗin nan sun wuce duk yanda kake tsammani. Yanzu babu abin da Turawan Yamma suka fake da shi suke yaɗa shi kamar aƙidar ilhadi, musun Allah, musun samuwar Allah, musun samuwar Allah. Wannan shine babban abin da ya kamata a tunkare shi, a tare shi, domin wani bala'i ne wanda kuma ya zo yake tunkarar gidajen musulmi. Sannan kuma ajiyal waɗanda suke tasowa ba fa irin wanda suka wuce ba ne. Kun san da duniya ba ta canjawa sai bayan tsawon zamani. In ka karanta abin da masu bincike suka ce, duniya da ba ta canjawa sai bayan shekara kaza ko kaza. Yanzu fa duniya canjawa take a kullum, a kullum duniya canjawa take. Shi yasa abin da zaka lura da shi, wallahi in kana da yara ka ringa tattaunawa da su kaji abin da zai dinga fitowa, irin tambayoyin da za su maka. Yaro yanzu ɗan shekara 10, in kana tattaunawa da shi, abubuwan da zaka je yana fito maka da su a baya ɗan shekara 20 ma ba zai iya kawo maka su ba, zai iya bujuro maka da su ba. Amma yanzu ga yaro ne ɗan shekara 10 yake bujuro maka da waɗannan abubuwa. To shi yasa kuma yanzu zamanin ka ce mutum a kai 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 shiru da wannan, to in kana cewa ya shiru, baka ƙoƙarin ka ji me yake ransa dan a ga ya za a yi a bashi amsa, to sai ta ɓoye ilhadin a zuciyarsa. To saboda haka wannan aƙida ta ilhadi tana yaɗuwa fiye da yanda wannan kafafen sada zumuntar, matsalolin da suke cikin su suna da yawa fa, suna da yawa. Idan aka yi rashin dace yaro ya faɗa wannan santsin, ka san ita media abin da kake da interest akai shi za a yi ta hankaɗo maka. To saboda haka in aka yi da rashin dace yaro ya fara bibiyar shafuffukan masu yada ilhadin nan, to da ya hau abin da zai yi ta gani kenan, abin da zai yi ta cin karo da shi kenan. To yau da gobe sai abin ya riƙa yi masa tasiri, sai kaga yaro ya samu wata irin zamiya ba a sani ba, ya yi nisan da ba zai ji kira ba. Wannan aƙida ta ilhadi, Allah ya kare mu ya kare iyalinmu, tana yaɗuwa ƙwarai da gaske.